Allahu akbar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan Allah ina buƙatan kowa ya nutsu ku kalli waɗannan bidika guda biyu ne zan kawo muku, wanda yake nuna akan girma da buwaya da ɗaukaka na Ubangiji subhanahu wataala. Annan ne zaka gane cewa tabbas duk wanda ya kafirce ma Allah, ya bijire ma Allah, bai bi umarnin Allah da kuma manzon Allah sun tabbas ya cancanci idan Allah ya azabtar da shi, tabbas ya cancanci wannan azaban. Al'ummar musulmai, ku kalli bidiyo, ku kalli waɗannan ayoyin Ubangiji subhanahu wataala, yanda rafi da rafi ba su haɗuwa. In ka ɗibo ruwan wannan rafin ka zuba wannan, ba zai taɓa haɗuwa ba, ba zai taɓa haɗuwa ba. Shi sa Allah ya faɗa mana can cikin wani sura ke cewa a yastawil bahrani, rafuna guda biyu ba su haɗuwa. Hadha adbun furatun, wannan mai garɗi ne mai daɗi, sa'igun sharabuhu, wanda shansa ko kuma ce ruwan suna daɗin haɗiya. Wa hadha milhul hujaj, Allah ce wannan kuma ruwan gishiri ne wanda ke da zartsi. Allah ya ce wa min kullin ta'kulun lahman tariyan, a cikin su duka kuna cin nama sabo kuma mai daɗi. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasuna, kuma a cikin wannan rafin kuna fitar da kayan ado na ƙyale-ƙyale kamar lu'lu da marjan wanda ke sanyawa. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasuna, Allah ce wa tara al-fulka mawakhira fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah ce ga manyan manyan jiragen ruwa wanda suke gudana kai, wanda ke neman falala daga ubangijin kuma tsakanin kuma tsammanin za ku gode ma Allah. Jama'a, waɗannan ayoyin ba su isa mu yi imani da Allah ba. Dan haka kuma fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban, wani aya ne daga cikin ayoyin ubangijin kuma ku karyatawa? Wani aya, wani aya? Al'umma, ga ɗin vision shi kuma wanda rafi ne kuma ce rami ne, in ba ruwa ba, in ba ruwa ya shiga wannan rafin ba, duk abin da ka jefa wannan rafin, wannan ramin sai ya bulluko da shi, ko me aka watsa, kamar da kuke gani yanzu. Wani aya ne malam daga cikin ayoyin ubangijin mutum dan adam zai zo na shi zai karyata Allah? Dan me yasa za ka yi shirka da Allah? Dan me yasa kuma ka bijir ma Allah, malam? Dan me yasa dole suke je wajen boka saboda mallakin mijinki? Dan me? Dan me, malam? Me yasa ba za mu hankalta ba? Me yasa ba za mu hankalta ba? Ubangiji subhanahu wataala ba abin da yake buƙata wajen mu. Allah subhanahu wataala tosaya mana yake, Allah san mu yake, Allah subhanahu wataala san mu yake, yana so mu shiga cikin rahamansa. Wallahu yad'ukum ila daris salam, Allah na kiran ku zuwa ga daris salam, aljanna kenan. Allah na kiran ku, amma me yasa? Me yasa kuke juyawa baya? Me yasa kuke juyawa baya idan aka ce Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza? Wannan abin bai shi sai mu ba. Al'ummar musulmai, ya kamata mu hankalta, mu dawo mu bota mu Allah, mu yi iman da Allah, mu tuban mu Allah subhanahu wataala. Allah zai yafe mana duk wani zulmin da muke yi, matuƙar ba mu mutu akan shirka ba. Wallahi waɗannan ayoyin sun ishe mu mu gane cewa Allah subhanahu wataala huwa Allahu al-wahid al-qahhar. Za mu gane cewa Allah shi kadai ne al-wahidu, shi kadai ne al-qahhar, marin jayi mai tilasta mutum yayi. Al'ummar musulmai, dan Allah ayi shirin wannan bidiyon saboda zama to aya ga sauran al'ummar musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.